Ɗan Isa 24 News Entertainment and Technology. Barka da zuwa Ɗan Isa 24. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24 a ci gaba da kawo muku labaran Kannywood da na siyasa da na duniya da muke. A yau za ku ji cewa wata sabuwar balahira ta tahi tsakanin Adam A. Zango da sabuwar jaruman nan mai suna Ummi Rahab. Inda idan ba ku manta ba, Ummi Rahab dai a da tana fitowa a matsayin 'ya ne ga Adam A. Zango, da ta girma kuma sai kawai aka ga kwatsam Adam A. Zango ta fito a matsayin kamar yana soyayya da ita, wanda mutane har suka yi ca a kansa ganin cewa bai dace a ce yarinya tana fitowa a 'ya ba, a yanzu kuma ta fito a budurwarka. Wannan shine. Daga nan kuma sai muka ji a gari da kuma social media ana cewa sun rabu da Ummi Rahab, inda aka ce sun yi kaca-kaca. To ba mu san me yake faruwa ba. To kun san dai an ce ruwa baya tsami banza, wanda wannan ne yasa sai muka ga kwatsam jaridar nan mai suna Idon Mikiya ta fitar da wani labari mai cewa Ummi Rahab ta rubuta a Instagram ɗinta ne, inda take cewa: "Na ji kana faɗa cewa wai kana so ka bani tarbiyya, amma na bijire maka. Idan ka ci gaba da neman ɓata min suna da wannan sharrin, wallahi zan tona maka asiri." Ko me ya zafi mu ba mu sani ba. Wannan dai ya faru ne wanda muka ga jaridar Mikiya ta rawaito kan cewa ga abin da yake faruwa tsakanin Adam A. Zango da kuma yarinyar da take fitowa a matsayin 'yarsa mai suna wacce ake ce mata Takwara Ummi. Yarinyar dai tana haska a social media, wanda a da ya ce ga Adam A. Zango. Yarinya daga tasowa sai aka ga Adam A. Zango kuma yana waƙa da ita, wanda mutane suke mai ca, suke ganin cewa bai dace ba. Dama irin abin da ake guje masa kenan. Dole sai yana yi yana jan mutuncinsa. Kar ku manta, idan ya kuka shigo wannan tasha ta Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.